Da Allah ku dan mana uzuri ku saurari wannan saƙon.
‘Yan uwa, ‘yan uwa, duba ku ga abin da yake faruwa a Saudiya. A ranar Juma'a da ji liman akan mimbari yana kama sunansa. ‘Yan uwa, ‘yan uwa, duba ku ga abin da yake faruwa a Saudiya. A ranar Juma'a da ji liman akan mimbari yana kama sunan sarki shugaban ƙasar Saudiya, yana masa addu'a mai kyau. Mamu suna amin. Ya ambaci mataimakinsa ya masa addu'a mai kyau. Mamu su ce amin. Kalli zaman lafiya a Saudiya, kalli tattalin arzikin Saudiya. Ko kuma abin da za ka yi ka burge, ka tsine wa shugaba. Wannan malami jarumi ne, ya zagi shugaba. To ku kalli zaman lafiya a ƙasar mu, ku kalli tattalin arzikin ƙasar mu, ku kalli yadda rayuwa take a ƙasar mu, sakamakon illar da muke yi wa kanmu. Wanda Allah ya danka wa shugabanci ba a tsine masa. Idan a ganin ka ba mutumin kirki ba ne, sai ka ce Allah ya tsine masa, kuma ya tsine masa din, shikenan sai ya zama mutumin kirki bayan ka tsine masa, kuma Allah ya karɓi tsinewar. Abin da ake yi, Allah duk abin da shugabanmu, shugaban Najeriya ko gwamnan mu na jihar Jigawa ko gwamnan Kano ko kowane gwamna, duk wanda suke shugabancin na yana hannunsu, Allah duk abin da za su yi mu zauna lafiya, Allah ka ba su ikon yi.
To, muna addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, malaman mu Allah da Allah ya dawo da ku, ya farkar da ku daga dogon baccin da kuka shiga. Ga duk wanda ya san halin da Najeriya take ciki, ai ba zai taɓa yiwuwa ya haɗa Najeriya da ƙasar Saudiya ba. Wannan saƙo ne na musamman zuwa ga malamanmu wanda suke ganin cancantar wa zaɓe a ci gaba da tafiya ƙarƙashin wannan gwamnati, sawa'un ta yi ko ba ta yi ba, ta dace ko ba ta dace ba, babu sauran gwagwarmaya da za a iya kawo sauyi. To wannan saƙon takaitacce ne. Ku kalli halin da al'umma suke ciki da hannun 'yan bindiga, wanda duka wannan ya faru ne bai wuce sati ba a jihar Neja. An shiga masallaci, an kwashi masallata suna tsaka da ibada. Hatta ibadar da za ka yi ka bauta wa Allah a ƙasar nan yana gagara. Ƙasar Saudiya babu abin da suka rasa. Hasali ba a samun mutanen da suke wawurar dukiyar gwamnati kamar yadda ake wawura a Najeriya. Shugabanninmu galiban tun kafin su hau mulki Allah yake tsine musu. Ku kalli matasanmu. Ku kalli matasanmu saboda jahilci da aka bar su da shi, babu ilimi, babu sana'a. Ku kalli titin da aka yi wanda ya kamata mutane su amfana, suna fasa tituna, suna cire rodi saboda irin tsabagen yunwatar da mutane. Eh, yunwatarwa, saboda me yasa ba a samu wannan a shekarun baya sai a wannan shekaru? Menene yasa ba a samun irin wa'innan matsalolin a shekarun baya na matasa su ringa zuwa suna ɓaɓɓalle abubuwan da gwamnati ta yi na titi, suna cire rodi-rodi suna zuwa su sayar? Amsar da zaka iya samu, ba don muna goyon bayan su ba, ba don ko muna ba su uzuri ba, sai don kasantuwar sakamako ne na result ɗin barin matasa su zauna da jahilci, gwamnati ta yin abin da ya dace. Dole su neman ma kansu abin da ya dace da kansu ta hanyar da ya dace tare da su, ko da hanyar da ya dace ko hanyar da bai dace ba. Ku kalli halin da result ɗin barin matasa da talauci, barin matasa da jahilci, ba yadda za a yi mai ilimi, mai sana'a ya irin wa'annan abin da matasa suke yi. Wannan fa shine result ɗin da muke samu. A Saudiya za ka ga wannan? A Saudiya za ka ga mata an kama su irin wannan da yara ƙanana ana shayar da su zube a cikin daji. Shugabanninmu tun kafin su hau mulki Allah yake tsine musu. Idan har malamai ba su tausaya wa al'umma da halin da ke ciki su yi gwagwarmaya, su iya sadaukar da rayuwarsu, su sadaukar da duk wani abin da suke buƙata don al'ummarsu ba, me kake tsammanin shugabannin? Ibn Mubarak ya yi gaskiya cewa hal afsada ad-din illa al-muluk wa ulama su'i wa ruhbanuha. Shakka babu, idan har shugaba yana kwatanta adalci, ba ma sai ka ce talaka su masa addu'a ba. A ƙasar nan mun tashi mun ga ba mu ga abin da Sardauna ya yi ba, amma muna masu Sardauna addu'a da fatan alkhairi aksarin 'yan Najeriya sakamakon abubuwan da ake muka ji labari sun yi. Menene yasa ba a zagin 'Yar'Adua, ba a mishi mummunan alkaba'i? Saboda an ga ƙoƙarin da ya. Malamai, Ku daina blaming jahilai suna cin mutuncin ku, suna zagin su. Farkon waɗanda suka fara buɗe ƙofar rena malamai da cin mutuncin malamai, ire-iren malaman da suke buɗe ƙofofin zalunci wa shugabanni da haɗin kai da haɗin gwiwa da kuma kashe maraba da ake da su da dukiyoyin gwamnati wajen ƙara jefa mutane cikin halin kakanikayi. Idan har malamai ba su wakilci al'umma ba wajen ganin sun tirsasa wa'innan shugabannin yin adalci da wanzar da zama lafiya a cikin wannan ƙasa, kana ganin su waye za su yi? Yau a ce har lalacewar mu ya kai 'yan fim da 'yan komedi, wai ire-iren su ne suke fitowa suke cewa wai malamai su ji tsoron Allah? Malaman da Allah ya ɗora amana a kansu na koda za su salwantar da rayukansu ne su tsaya akan wannan gaskiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su tsaya. Allah bai hana kai wa shugaba addu'a ba, amma kuma duk shugaban da ya bayyana da zalunci, Allah wa'azi ya ce a mashi. Duk shugaban da ya bayyana da zalunci, Allah yanke alaka ya ce a yi da shi. Allah ya ce wala tarkanu ila lazina zalamu fatamassakum an-nar. Kar ku yadda ku karkata zuwa ga azzalamai sai wuta ta shafe ku. Idan har kowannen mu zai duba maslaharsa ne kawai, to ko shakka babu za a kai matakin da ƙasar babu wanda zai ci wata maslaha a cikinta saboda watsewa da ta yi da kuma kai ta tudun halaka da aka kai ta. Idan har a matsayinka na malami baka kalli irin waɗannan matan da aka tara a daji ba, babu cin yau ba na gobe, ku kalle su cikin daji, wani abu zai iya cutar da su ko da ma ba a kashe su ba. Irin waɗannan matasa da aka ba su da jahilci matsala ne wa ƙasar nan gaba. Bai cancanci a fito a gaya wa shugabanni gaskiya ba? Shin shugabannin Najeriya irin na Saudiya ne? Shugabannin Najeriya irin na Saudiya ne? Ba irin na Saudiya ba ne. Wallahi babu wata gwamnati da take shimfiɗe kafa ta miƙe kafa ta abin da ta dama na zalunci face sai ta samu goyon bayan malamanta. Sai ta samu goyon bayan malamanta. Da haka hatta wasu abubuwan da gwamnatocin suke yi suna yin shi ne dalilin ƙofofi da kuka ba su na yin abin da suka ga dama, na nuna cewa suna da sauran uzuri har yanzu. Shekara 4, madadin ku fito mana da abin da suka yi wajen ƙoƙarin lifting wannan al'umma into forward, babu, sai dai batun maganan ku kwatanta da Saudiya. Ka kwatanta adalcin ƙasar Saudiya da shugabanninta suke talakawanta da adalcin da ake wa talakawan Najeriya? Ka duba yadda addini mu ya kaskanta, al'umma mu ta kaskanta, kowa ya shiga halin kakanikayi. Shin irin waɗannan kalmomin ya kamata mu ringa ji daga bakin malamanmu, wa'inda su ne kaɗai hope ɗin duk wani talaka a wannan ƙasan? Domin tuntun talaka ya cire hope akan wa'innan 'yan siyasa. Ba fa wai ana ganin mutanen nan ba su da alkhairi ba ne kwata-kwata, zaluncin ne da ya kamari har ake ganin wanda ma ya rabu da su ko da ba zaluncin zai ba ana kallon shi a matsayin azzalumi ne. Ina malaman da suka yi endorsing wajen malamai 500 da ake magana? Mun ga bidiyon suna yawo. Ba ku ga wannan bidiyon ba? Ba ku kallon ahalin da al'umma ku take ciki? Yanzu idan ƴaƴanka ko matarka a ce tana cikin wa'innan mutanen da suke cikin wannan daji, shin kana da bakin da zaka fito ka dura cewa akwai uzuri ko cewa akwai alkhairi? Ba ma kin wata gwamnati ko wani mutum in personal. Abinda muke magana shine ƙoƙarin samarwa al'umma mafita. Ƙoƙarin samarwa al'umma mafita. Idan har ya zama da cewa irin wannan matakin za a ci gaba da tafiya, to na rantse da Allah za a ci gaba da tafka abin kunya a wannan ƙasa. Kuma duk malamin da ya fito ya rufe ido ya goyi bayan zalunci da azzalamai da kuma rashin adalci da ake wa al'umma a wannan ƙasan a cikin irin wannan yanayi, to muna faɗa masa kar ya yadda in aka zage shi aka ci mutuncinsa ya alakanta cin mutuncin da taɓa addini ko taɓa malanta, domin shi ba annabin Allah ba ne ba bare a ce an turo shi dole mushi biyayya akan duk abin da ya zo da shi. Kar ya zargi kowa, ya zargi kansa, kar kuma ya ce an ci mutuncin addini ko an ci mutuncin malanta, domin ba addini yake wakilta ba, malanta yake wakilta ba. A wannan kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na al'amru bil ma'ruf Wan nahyi anil munkar. Masu hikima suna cewa lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musi asa'ta. Al'amuran mu ba za su taɓa daidaita ba har sai mun fito mun nuna ma wanda ya kyautata mu ce ya kyautata, wanda bai kyautata mu ce bai kyautata ba. Akwai mutanen da dama muna sane da su mutanen kirki ne a cikin wannan gwamnatin, amma wallahi ba dalilin da zai sa dan kirkin su mu goyi bayan zalunci da ake wa al'umma da kuma wargaza al'umma dan mu maslahar kanmu kawai daga hannunsu. Duk wanda yake tunanin zai ba mu abin duniya dan mu sauya akala na batun maganan halin da al'umma ke ciki, idan har kana zaune kai a matsayinka na malami ko a wannan ƙasar, zaka samu in kana da rufin asiri kana da sama da mutane 50 a cikin danginka, ko wajen kai kaɗai yake jira saboda bala'in talauci da ake ciki. Dole mu fito mu faɗi, mu faɗa aƙalla dan ma a gane wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin, dan a gane malaman ba su taru sun zama ɗaya ba, almajiran ba su taru sun zama ɗaya ba. Wani ma zai ce maka ai duka 'yan siyasan ɗaya ne. To aƙalla ko da ma 'yan siyasan kana kallon su duka ɗaya ne, da wancan da A da B ɗin duka kana ganin ɗaya ne, to mafi a'ala ka zare hannunka daga su, ka fawwala wa Allah mamaranka. Amma babu inda aka tilasta maka zaɓen azzalumai biyu, tunda ka yarda duka azzalumai ne. Don wasu abin da suke kafa hujja, ai duka wannan ba bambanci tsakanin wannan da wannan, kenan ya yarda dukkaninsu akwai matsala. To kenan me zaka gaya wa Allah in ka je kiyama? Abin da ya kamata ku tsaya akan matsayinku na faɗan gaskiya ko akan waye ne. Wannan shine saƙonmu zuwa gare ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya mana tawfiki, Allah ya mana sabati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.